أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ya tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkanin mutanen gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ina yi wa dukkanin 'yan uwa ma'abota wannan gagarumin zama domin yin addu'o'i da kuma buɗe wannan gagarumin ofis namu na PGD Multimedia wanda yake a nan Najeriya kuma a jihar Kano. Ina yi wa kowa barka da zuwa wannan waje. Abu na biyu shine, a wannan zama namu, maƙasudin zaman shine za mu yi addu'a ko kuma in ce addu'o'i. Shi ya sa ma a matakin farko muka fara da sauka Alƙur'ani mai girma, wanda aka gayyato ɗalibai suka zo aka karanta Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha har zuwa Qul a'udhu birabbin nas. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu wannan dama, kuma muna gode wa ɗalibai da suka ba da lokacinsu domin yin wannan karatu mai albarka. Akwai manyan baƙi da suka zo, kamar shugabanni na ƙungiyar ƙasar Nijar ko kuma 'yan Nijar mazauna Najeriya, da kuma shugabanni na ƙungiya ta 'yan Nijar mazauna wato ka jihar Kano. Bayan haka, babban maƙasudin da ya sa muka ga dacewar cewa ya kamata mu yi waɗannan addu'o'i, saboda mu nuna godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan ni'ima da ya mana ta bamu wannan ofis ƙarƙashin kulawa ta shi Alhaji Nasir Ibrahim PGD, ƙarƙashin kuma jagorancin Alhaji Salisu Sani Ɗan Baiwa ikon Allah. Muna addu'a Ubangiji Allah ya musu jagora, Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗannan addu'o'i mun yi su ne ba don komai ba saboda ƙarin samun zaman lafiya a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, sannan da ƙarin samun haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda mu dai a shekarunmu tashin da muka yi mun tashi mun ga Nijar da Najeriya a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya. Babu wani bambanci da ke raba Nijeriya da Nijar. Kuma in Allah ya yarda, matuƙar muna raye, kamar yadda muka taso muka ga iyayenmu 'yan Najeriya suna mu'amala da 'yan Nijar, to mu ma fa haka za mu ɗora, kuma haka za mu ɗora 'ya'yanmu a kai. Wannan zumunci insha Allahu sai dai ya ƙaru, ba zai taɓa samun matsala ba in Allah ya yarda. To kaga wannan abu ne wanda ya dace a tsaya a yi addu'o'i a kansa, duba da yanayin zamani da kuma yadda abubuwa suke kaiwa suke kawowa. Dole ne muka ga dacewar mu tsaya mu yi addu'a domin samun haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Bayan haka, maƙasudin yin wannan zama ko ɗaya daga cikin maƙasudai na yin wannan zama da yin wannan addu'o'i, wato shine ƙaruwar arziki. Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya mata arziki mai ɗimbin yawa, kamar yadda ita Nijar ita ma Allah ya mata arziki mai ɗimbin yawa. To daga cikin addu'o'in da muke yi shine duk wani arziki da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ƙasar Nijar, to Allah ya yi wa Najeriya irin wani arzikin. Haka duk wani arziki da Allah ya yi wa ƙasar Najeriya, to Allah ya yi wa Nijar irin wani arzikin. Sannan kuma arzikin da waɗannan ƙasashe guda biyu ba su da shi, wanda kuma suna da buƙatuwa gare shi, to Ubangiji Allah ya ba mu shi mu da su gabaki ɗaya. Shugabanninmu na ƙasar Nijeriya da na ƙasar Nijar, Ubangiji Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya ba su ikon yi mana adalci, Allah kuma ya ba su ikon sauke nauyin wato da ya ɗora musu. Wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ci gaba, Allah ya ƙara haɓaka ta, Allah kuma ya sa a riƙa samun munasaba irin wannan ana yi waɗannan zama domin yin addu'o'i, saboda shi Alƙur'ani mai girma komai da komai akwai a cikinsa. Allah yana faɗi: "Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina Wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Mun saukar a cikin Alƙur'ani duk wani abu mai suna waraka ko magani, to Allah ya ce mun saukar da shi a cikin Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani rahama ce ga muminai. Wanda ba sa morar Alƙur'ani ko ba sa samun rahamar Alƙur'ani su ne azzalimai. Shi yasa Allah ya ce wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Da ƙarshe muna addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka. Duk addu'o'in da muke a gurin Allah ya amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi, gwani Liman Malam Ɗayyabu, dama mun san gwarzo ne a wannan ɓangare na jawabi akan abin da muka sa a gaba a cikin wannan shirye-shirye namu na addu'o'i na fatan alkhairi da neman zaman lafiya ga waɗannan ƙasashe namu masu albarka guda biyu, wato ƙasar Nijar da kuma 'yar uwarta ƙasar Najeriya. Wanda kamar yadda malam yake faɗa, insha Allahu duka mai hankali wanda ya san abin da yake yi a yanzu a duniya ya san idan da za a ce ina ɗan uwansa da za a raba gado tare amma baya cikin wannan yanki namu, to ina kyautata zaton a Nijar zai nemo shi. Domin har kullum ina faɗa, na faɗa a gaban shugabanni na ƙasar Nijar da gwamnoninsu da ministoci cewa wanda duk ka ga ɗan Najeriya ne amma baya taƙama da Nijar, to ya duba asaliyarsa, shin yana ma da asaliyar? Domin in dai yana da asaliya, sai ya samu yana da tushe daga Nijar. In kuma ɗan Najeriya ne shi ma a Nijar, sai ya tarar da wata jijiya wadda ta samar da zuri'arsu daga ƙasar Nijar. Musamman a ce mutumin arewacin Najeriya ne, a arewacin Najeriya ma a jihohin da suka shafi garurrukan nan namu. To alhamdulillahi, malam ya yi dogon bayani kan wannan al'amari, kuma mun tabbatar za mu ci gaba da samun bayanai masu albarka daga bakin manyan mutane da suka halarci wannan taro. Akwai jawabin maraba daga shi bakin mai gayya mai aiki, Alhaji Muhammadu Salisu Sani Ɗanbaiwa, darakta na PDG Multimedia Television, wanda yake da mazauni a wannan unguwa ta Gaidan Makaɗa a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano mai albarka. Malam Salisu Ɗanbaiwa kowa ya sani ɗaya ne daga cikin zakakuran matasa da ake alfahari da su wajen ƙoƙarin samar da zaman lafiya, ci gaban al'umma, ci gaban ƙasashen Nijar da Najeriya ta hanyoyi daban-daban na ba da gudunmawa a zamanance, musamman na harkokin social media, waɗanda su ne hanyoyin da suka fi saurin idar da saƙo ga kowace irin al'umma da ake so saƙo ya je gare ta. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai girma Alhaji Salisu Ɗanbaiwa shi ne zai mana jawabin marhaba a wannan mazauni mai albarka.
Da farko ina yi wa malamanmu barka da zuwa da kuma wakilai na 'yan Nijar mazauna Najeriya. Kuma ina yi wa 'yan uwana abokan aiki, 'yan jarida kuma da kuma waɗanda suka samu halarta zuwa wannan saukar karatun Alkur'ani mai girma da aka yi da kuma addu'o'i na buɗe da fara aiki da wannan ofis zai soma. Hakika abin da ya sa muka tunani muka buɗe wannan ofis, na farko, duk Duk wani saƙo yanzu da ake aikawa, ba abin da ya kai media, kuma dama mu a cikinta muke. Akwai Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda ya ƙaddamar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Ni ne media ɗinsa na Najeriya baki ɗaya, ni ne shugabanta har gobe. Shi kuma Alhaji Nasir Ibrahim, PDJ na Staff SD Niger, ɗan kasuwa ne ba ɗan siyasa ba, kuma duk inda harka addini take, ni dai ban taɓa ganin mutumin irinsa ba. To wannan ce ta sa gaskiya jini na ya haɗu da shi, har Allah ya sa alaƙar mu ta yi ƙarfi sosai saboda addini ne. To muna da Alhaji Nasir Ibrahim Foundation, wanda yake ni ne nake riƙe da shi a nan Najeriya. Kuma ni ban san iya adadin al'ummar da na taimakawa ba. Daga ɓangaren lafiya, ɓangaren masallatai, haka dai ta shafi addinin Musulunci. Da kuɗina idan na ce ga iya abin da na yi, wallahi ban sani ba. To haka zalika shi ma Alhaji Nasir Ibrahim, idan na ce ma ga iya taimakon da yake yi, wallahi na yi ƙarya. Kuma ba wai iya Najeriya ba ko Nijar, Afirka ake magana, duk inda ƙasar musulmi take. To ina yi wa kowa barka da zuwa, da fatan yadda muka zo nan kuma muka karanta Alƙur'ani mai girma, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Dukkan abin da muka roƙa a wannan guri, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ya ƙara kawo wa ƙasarmu Najeriya da ƙasarmu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara alaƙarmu ta zama zumunci mara yankewa. Dukkan wani musulmi da yake cikin tashin hankali ko fargaba ko babu, Ubangiji Allah ya kawo masa mafita.
Akwai jawabin manyan baƙi na musamman da muke da shi a wannan guri, kuma cikin ikon Allah za mu ba da 'yan mintuna kaɗan-kaɗan yadda za a cimma lokacin da aka yi wato harsashen cewa za a iya kammala wannan taro cikin nishaɗi a lokaci domin a gabatar da shi. Akwai a wannan waje mai albarka, akwai wani zaƙaƙurin malami zan iya cewa, duk da bai fiye yadda in tura masa malinta ba, amma babu yadda za a yi. Malami ne wanda yake da tsangaya tasa ta musamman da kuma makarantu na Islamiyya waɗanda ake gudanar da shi ko ake gudanar da su a ƙarƙashinsa, ko da bai samu zama ba saboda nau'e-nau'en ayyukansa. Ba wani ba ne wannan bawan Allah, shine Alhaji Bali Bature, wanda tsohon sakatare ne na ilimi na ƙaramar hukumar Dala, wanda kowa ya san Dala da Gwale da duk ɗaya ce.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, to ni ba tsangayu nake da su ba, kamar yadda ya faɗa. To tsangayan ma ɗayan babu. Saboda alhamdulillahi gaskiya ne abin da ya faɗa, na yi sakataren ilimi, education secretary, a ƙaramar hukumar Dala, na yi education secretary a ƙaramar hukumar Wudil. To kuma yanzu na yi ritaya, ba na aikin gwamnati. Yanzu ina zaman kaina ni ma. Ko kuma in ce ina zaman wani, domin yanzu senior legislative aide ne ni na kakakin majalisar Najeriya, Dr. Tajuddin Abbas. To alhamdulillahi ina godewa Allah, ina godewa shi mai riƙe da wannan kamfani, Alhaji Salisu Ɗanbaiwa, bisa wannan gayyata ta musamman da ibayar har na samu halartar wannan taro. Alhaƙiƙa bayanansa sun ja hankali na, musamman bayanai da ya kan Alhaji Nasir Ibrahim, irin taimakon da yake wa 'yan Najeriya da mutanen Nijar. Kamar yadda muka riga muka sani, muna yara ma ana wata waƙa, Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Ba zai iya kawo waƙar ba, amma dai akwai wata waƙa da ake, Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Yawwa. To, so, Very good. Turawa suka zo kuma suka ɗan raba Najeriya, aka ce nan Najeriya, can Nijar. So amma dai duk mutumin da yake Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Maiduguri, mu'amalarsu da mutanen Nijar kamar uwa ɗaya uba ɗaya, haka ake wannan mu'amaloli. Wannan jihohin mu da 'yan Nijar mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma alaƙan nan alaƙa ce tun ta tale-tale. Kowa duk ɗan duk musulmin da yake Najeriya yana alfahari da Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shehu Usman ɗan Fodiyo ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Nijar. Amma Najeriya ta fi amfana da shi sama da Nijar. To irin wannan ana buɗe abubuwa suna da yawa. Saboda haka muna godiya bisa halartar wannan taro da muka yi da lokacin sallah ya yi. Zan ɗan taƙaita haka. Muna fatan wannan kamfani na PDG Multimedia da aka buɗe, insha Allah sai ya rakaɗe duniya gaba ɗaya. Tibin wannan gidan talabijin sai an gan shi ko ina a ƙasashen duniya na da Allah. Kuma muna addu'a Allah ya daɗa ƙarfafa gwiwa shi mai riƙe da wannan kamfani da masu taimaka masa da duk ma'aikatan kamfanin, Allah ya taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dama daɗin gaskiya kenan. Idan ka faɗi gaskiya guda ɗaya, ko da an ce ba haka take ba, wataƙila sai an tono gaskiya guda 10 a ƙarƙashinta. Saboda haka abubuwan da ba na tsaya ban faɗa ba, to gashi faɗin guda ɗaya ya tono waɗannan. Muna fatan Allah ya taimake mu a cikin wannan aiki, tunda ya ankarar da ni wani abu daban. Akwai wakilci na shugabannin 'yan Nijar mazauna Najeriya. Shugabanci na 'yan Nijar, 'yan uwanmu na jini, 'yan Nijar mazauna Najeriya. Akwai mataimakin shugaba na wannan ƙungiya na jihar Kano baki ɗaya, wato Alhaji Sani Ibrahim. Akwai kuma wato shi kuma mataimaki, a shi kuma shi ma wato ciyaman ɗin gaba ɗaya na 'yan uwa 'yan Nijar mazauna Najeriya. Kamar yadda kuka sani, komai a cikin wannan harka ta Alhaji Nasir Ibrahim PDJ tana tafiya ne tsakanin 'yan Najeriya da kuma 'yan uwansu na ƙasar Nijar. Ko a nan gida Najeriya muke ko kuma a ƙasar Nijar ɗin muke, harkar dai ita ce yaya Najeriya da Nijar za su zauna lafiya, su fuskanci 'yan uwansu na alkhairi da kuma dukkan wani abu da zai kawo musu ci gaba ko kuma jajanta wa duk wani abu da wanda yake ba daidai ba. Sharri ne tsoho a ƙarƙashin ƙasa wanda da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, musamman abin da ya shafi yankinmu, aka daɗe shekara da shekaru ana ƙulla shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, a mataimakin shugaba zai zo ya gabatar mana jawabinsa a wannan waje mai albarka. Bayan shi za mu ba wa shi ma shugaban 'yan Nijar mazauna ƙaramar hukumar birni, wato Kano Municipal, za mu ba shi dama shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Salisu, wanda muka fi sani da ambasada, masu girma malamai da ɗalibai da suka zo nan wajen, masu girma manyan baƙi, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ba abin da zan ce sai in yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan bawan Allah kullum muna waya da shi dangance da zamantakewa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma yau sai na ga ya shirya wani abu wanda ya bani shawa na addu'a dangance da zaman lafiya. To mu a matsayinmu na 'yan Nijar mazauna Kano, ko in ce mazauna Najeriya, tunda na zo nan da matsayi biyu. Na zo da sunan Alhaji Muhammadu Tasu Kalgo, shugaban 'yan Nijar mazauna Najeriya gaba ɗaya. Sannan na zo kuma da sunana ni kaina Alhaji Sani, a matsayina mataimakin shugaban 'yan Nijar mazauna Kano. To wannan abu mu insha Allah muna godiya. Kuma wannan ƙungiya ta PDG ƙungiya ce ko gidan talabijin. To insha Allah za mu yi ƙoƙari Mu ma mu haɗa gwiwa da mu da shi, mu 'yan Nijar, ƙungiyar mu ta 'yan Nijar mazauna Najeriya, ko in ce mazauna Kano, ana ce mata Haut Conseil. Insha Allah za mu haɗa ƙarfin mu tsakanin mu da kai, duk abin da za mu yi za mu riƙa gayyatar ka. Yanda mun ka ga ka nuna soyayya gare mu, to mu ma insha Allah za mu kai magana a wajen shugabanninmu. Kuma in Allah da wannan abu da kai ba iya nan kaɗai ba, zan kai shi ofishin jakadanci, zan musu bayani dangance da wannan abu da kai mai albarka na neman zaman lafiya. Dama gaskiya ne, abin da taɓa ido an ce hanci ruwa yake ko da abin da taɓa Nijar ya taɓa Najeriya, abin da taɓa Najeriya ya taɓa Nijar. To wannan abu muna jin daɗin shi. Duk lokacin da za ka yi magana Alhaji Salisu, za ka kira Nijar sai ka kira Najeriya, ka kira Najeriya sai ka kira Nijar. To wannan abu mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allah wannan abu zan kai shi ga shugabanninmu, zan kai duka wannan abu da aka yi, zan musu bayani gaba ɗaya dalla dalla. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, Allah Ubangiji bar zumunci, malamai kuma a ci gaba da mana addu'a. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mataimakin shugaba kenan, Alhaji Sani Ibrahim. Akwai mai girma, wato shugaban 'yan Nijar mazauna Kano Municipal, wani tsagi ne daga cikin shugabanci na babbar ƙungiya ta ƙasa, Alhaji Muhammadu Abu Kaita. Alhaji Muhammadu Abu Kaita mun daɗe ana gwagwarmaya da shi a cikin wannan tsari na tabbatuwa da fatan samun haɗin kai da zaman lafiya tsakanin 'yan uwa 'yan Nijar da kuma 'yan uwansu 'yan Najeriya. Alhaji Muhammadu Abu Kaita ba baƙo ba ne a cikin wannan sha'ani namu, da shi ake ta yin gwagwarmaya a kullum a kuma ko da yaushe. Kuma Alhaji Muhammadu Abu Kaita, na san shi a sani na alkhairi, wato na neman abin da ya shafi alkhairi a cikin wannan ƙungiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma na san shi kaset ne na yinti, idan da za mu bar shi daga nan zuwa magariba zai ta iya mana jawabai na ƙaruwa na ilimi a game da zamantakewa ta Nijar da Najeriya. Sai dai kash, lokaci ba zai bamu wannan dama ba. Muna fatan ya sa mana albarka da kalmomi masu albarka da za su fito daga bakinsa. Alhaji Muhammadu Abu Kaita, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana 'yan Najeriya da 'yan Nijar, ina muku sannunku da zuwa. Da farko abin da zan faɗa, mataimakin shugaba ya riga ya faɗa. Gaskiya ne, ambasada mun jima mana tattaunawa da shi akan wannan tafiya, kuma kamar yadda Alhaji Sani ya faɗa, zai kai ta a gaban jikadunmu na Nijar da shugabanninmu na Nijar. Saboda haka Allah ya sanya alheri a cikin wannan tafiya. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah ya haɗa kanmu. Assalamu alaikum.
A nan nake so na yi jawabi na godiya a madadin mai gayya mai aiki, Ambasada Alhaji Salisu Ɗanbaiwa, jagora a cikin wannan tafiya. A lokacin da muke ta ƙoƙarin gabatar da jawabin godiya, sai Allah da ikonsa ya albarkance mu da mai unguwa Alhaji Baffa, mai unguwar Gaida Tsakuwa ko? To alhamdulillahi, tunda Allah ya kawo mai unguwa, zan yanke jawabin godiya domin a saurari manya da suka zo wannan taro mai albarka, domin su sa albarka da koda kalmomi guda biyu ne, kafin kuma mu ci gaba da jawabin godiya a rufe taro da addu'a. Mai girma mai unguwa, a samu alfarma ta tasowa a tofa mana waɗansu kalmomi masu albarka domin dai mu tabbatar da manya sun ƙaraso kuma an ba su damar da ya kamata a ba su. Mai girma mai unguwa, bismillah.
Alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki. Da fari dai ina neman afuwa na zuwa. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a gurguje, yau rana ce matuƙa ta farin ciki. Kawai dai wannan ne a ita PGD TV ba sabon abin nan ba ce, activities ɗinsa da aikace-aikacensu already ana yi. Wannan office ko branch da yake area mu mai albarka shine za mu iya cewa yake sabo. A Har kullum dai ta malam ba ta wuce amin. Ina ganin irin programs ɗinsu, ga gwani ɗaya bisadi nan, na sha gagganin abubuwa dama kusan akan haka aka gina ta. Duk wanda ya je yaƙi ana cewa sarki ya raka. Wannan nasarar ko credit ɗin a taƙaice za mu iya cewa, zan iya cewa nawa ne, na wannan yankin ne, na wannan al'ummar ne. Muna yi kowa fatan alkhairi, yanda aka zo lafiya Allah ya sa a koma lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, shi yasa aka ce duk abin da za a yi a nemi albarkar shugabanni, domin wataƙila abin da duk aka faɗa su suka zo hangen nesan da Allah ya nuna musu ya fahimtar da su na gwagwarmaya ta yau da gobe da jama'a, sai su faɗi abin da ya amfana a haka. Jama'a duk waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka, muna yi musu fatan alkhairi. A lokacin da muke gabatar da taron akwai al'umma da dama sun shigo, amma za mu yi amfani da wannan dama wajen yi musu marhaba da kuma godiya a gare su da har muka zo muna wani abin alkhairi, su ma suka ga ya kamata su shigo cikin abin alkhairin a yi da su. To duk alkhairin da ya tabbata a wannan waje da kuma abin da muka yi a nan, insha Allahu su ma a ciki, saboda hadisin manzon Allah na man dalla alal khairi ka fa'ilu. Saboda haka dalilin duka da muka samu, to kowa zai samu wannan dalili a wanda aka gabatar a gurin. Muna fatan kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Muna godiya ga shugabanci na 'yan Nijar mazauna Najeriya. Muna godiya ga shugabanci na 'yan Nijar mazauna jihar Kano. Muna godiya wajen su shi wato gwani Malam Ɗayyabu da sauran dukkanin al'umma da suke ba mu gudunmawa a cikin wannan tafiya, wanda muke ɗaura takalminmu mu bar gidajenmu da iyalinmu mu tafi domin ganin nasarar wannan tafiya. Kuma a nan gaba ma da izinin Allah za mu ɗaure takalminmu, za mu bar iyalinmu, za mu shiga birni da ƙauye. Dan na tabbata yanzu birni da ƙauyen Nijar da muka sani a dalilin wannan ayyuka na alkhairi na mu je a yi sauka alƙur'ani guda 1000 da mu ake yi, mu tafi ƙasar Nijar inda wanda yake ƙasar Nijar bai taɓa zuwa ba. Bai taɓa zuwa ba, wani bai taɓa zuwa ba, wani bai taɓa jin labari ba. A ƙasar Nijar muke zuwa a yi waɗannan ayyuka na alkhairi. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da ayyukan alkhairi. Sharri da ake kullawa ƙasa ta Nijar da ƙasar Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya warware sharrin, ya mayarwa da masu sharrin. Allah ya raunana tunaninsu, Allah ya raina fasaharsu, Allah ya karya tattalin arzikin da suke amfani da shi domin karya mu. Duniyar musulunci da aka tayar mata, muna roƙon Allah ya bata kariya. Allah ya taimaki musulmi da musulunci a duk inda yake. Allah Ubangiji ya tona kafirci da kafirai a duk inda suke. Jama'a mahalarta, muna godiya, ba za mu gushe ba sai mun muka godiyarmu wajen irin su Malam Abdulhamid Abdulrahman, waɗanda suka yanke abubuwan da suke suka zo suka zama tare da mu domin gabatar da wannan abun, irin su Malam Yusuf Abdullahi, su ma duk haka aka haɗu da su Malam Najib a Lawan Ahmad, haka su ma duk suka baro al'amuransu a cikin wannan lokaci suka taho domin gudanar da wannan alkhairi. Muna fatan kowa Allah ya sa masa a mizani. A ɗalibai da suka yi karatuttukan alƙur'anin nan, Allah Ubangiji Allah ya ƙara buɗe musu basira. Malaman su ma Allah ya ba su ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya ba da karatun mai albarka. Kowa daga cikin waɗanda aka haɗu ɗaliban nan aka yi karatun nan, kowa Allah ya faɗaɗa basirarsa, kowa Allah ya ba shi haddar da babu gogewa har abada. Allah Ubangiji ya sa mu gama dukkan al'amura na rayuwa duniya a cikin imani. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zan gayyaci Malam Liman ya ba mu takaitacciyar addu'a ta rubutawa, ta rufe taro nake nufi ce. Malam Liman Gwani Ɗayyabu, a taimaka a rufe mana wannan taro da addu'a. Kuma muna daɗa kai gaisuwarmu da godiyarmu ga shi mai girma Alhaji Nasiru Ibrahim PDJ da dukkanin waɗanda suke taimaka masa a cikin al'amura Harkokin taimakon addinin Musulunci. Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani. Malam Ɗayyab, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Makaranta Fatiha da iza ja'a. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a wannan ofis namu, Allah kuma ya ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka, Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya da Nijar gaba ɗaya. Haɗin kai da muke ta nema, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu. PGD Alhaji Nasir Ibrahim, Allah ya ƙara masa lafiya. Dukkanin al'umma waɗanda suke tare da mu a wannan ƙungiya, wanda suka samu halarta da ba su zo ma, buƙatunmu na alkhairi gaba ki Allah ya biya mana. Akwai hari da aka kai, wato 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kai hari a ƙasar Nijar, amma cikin ikon Allah an samu nasara, sojoji sun daƙi da wannan hari. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kiyayewa su, kuma sojojin Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shugaban ƙasar Nijar da ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya samar da tsaro a wannan ƙasa da ci gaba, Ubangiji Allah ya masa jagora, Allah kuma ya riko da hannunsa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.